Barka da zuwa tashar tsakar gida.
2,000 ko 5 ake biya na in fim, in ji tsohuwa tambaya. A dinga faɗa gaskiya ko a yi shiru, in ji Hadiza Gabon. Kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa sun samu zantawa da tsohuwa Ladin Cima, wadda aka fi sani da Tambaya, a cikin shirin sun daga bakin mai ita. Inda a cikin hira take bayyana tunda take a Kannywood bata taɓa aikin da aka ɗauki 50,000 ko 30 ko 20 aka bata ba, balle ta tanadin wani abu. Sai dai a bata 4,000, 3,000 ko 5. Inda ta ƙara da bayyana cewa ko a yau ta je shooting, wallahi 2,000 aka bata. Ko da jin wannan bayani tun a gabatarwar shirin ya sa aka fara tsokaci da zagin furodusoshi da masu shirya fina-finan Kannywood, inda ake bayyana rashin kyautawa yi wa tsohuwar haka. Ga kaɗan daga tsokacin da aka samu daga mabiya shafin na BBC Hausa. Chief Hafsat ta ce, "Wayyo Allah sarki, dan Allah ina buƙatar namba wayarta, duk wanda yake da shi ya turo min ta DM." AA Salam ya ce, 2,000, wato producers ɗin da directors ɗin 'yan asara ne. Dipo ta bulko cewa dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, to sauran ina suke samun kuɗi a sayi mota, sa iPhone da su gold? Ikon Allah, zuciyar mutane ba imani wallahi. Bin Ubaid ku cewa yi, Kannywood ba ku kyauta ba maganar gaskiya. Ta daɗe tana bauta amma bata samu wani abin a zo a gani ba a harkar. Sai 'yan mata da sun fara yanzu boom sun fara kashe dala. Jama'a ku duba lamarin nan. Shafasat ko cewa dai gaskiya Kannywood kun yi asara. Asarigul Akbar ko cewa yi, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah sarki, yayi alamar kuka. Maryam 022 ko cewa dai ina son contact ɗinta dan Allah. Usman Nasir ko cewa yi harkar da babu Allah a cikin ta babu mamaki dan haka ta faru da ke. Iya kyawun surarki iya kuɗinki. Inda man like na kwanda ya ce, Hajiya sai ka ce dole? Kawai ki yi haƙuri ki daina, a addini ma haramun ne wallahi. Abdullahi Israj ku ce waye, Allah ya kyauta, ina Rarara ga wacce ta dace a yi wa kyautar gida da mota gaskiya. Allah ya sa ka ji ni, na san kai hannunka a buɗe yake. Rashi 02 ku ce waye, gaskiya dai Kannywood ana buƙatar gyara. Wannan fa su ne ainihin waɗanda suka gina Kannywood din. Bollywood su kam suna karrama manyan su sosai, ba sa mantawa da gudunmawar da suka bayar wallahi. Candles Ball ku cewa dai, duk masu shirya fim ɗin ma ba su da amfani tunda ba su da tsarin biya, ina ma ni lauya ce. Inda Ruki Muha ta ce, ya salam, 2,000 fa Allah ya isa. Sai dai can kuma a shafin Hadiza Gabon sai aka tsinkaye ta ta wallafa wani rubutu a shafin nata da ke cewa in za a interview a dinga faɗar gaskiya ko a yi shiru zai fi. Sai dai ko da Hadiza Gabon bata bayyana da wanda take a rubutun nata ba, domin an ce kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Amma lokacin mabiyanta sun fassara wannan rubutu nata da cewa tsohuwar take ƙaryatawa, inda aka fara yi mata tsokaci. Ga kaɗan daga masu tsokacin. S. Salis Musa ya ce abin da aka yi mata ne ta faɗa, in ƙarya ta yi ai sai a fito a ƙaryata ta, ko kuma wanda ya bata fiye da abin da ta faɗa sai ya fito shi ma ya ƙaryata ta. Yanzu wannan tsohuwar ta wuce ta ji tsoron wani a cikin directors ko kuma masu ɗaukar nauyi ko jarumai. Ƙarshen hukuncin da za ku yi mata shine ku daina saka ta a fim. Adama da farko ya ce tsohuwa dai ta faɗi gaskiya, saura kuma matsalar ku ce. Rikalil Design ko ya ce in za a yi posting a dinga girmama manya ko a bariki. Aiman Kofa ya ce gaskiya ne hajiyar mu. Amina Abubakar Zaki Tiri ya ce ta ce 2,000 ake bayarwa. Fati Binji Collection ko cewa tai tsohuwa dai ba za ta muku ƙarya ba. Jamil Ibrahim Mafarashi ko cewa yi please dan Allah ki haƙuri, amma ina da tambaya. Shin a tunanin ki duk shekarun wannan tsohuwa kina tunanin za ta iya fitowa duniya ta gayi ƙarya akan abin da ta faɗa? Idan kuwa haka ne Allah ya kyauta. Abdullahi Mahmud ko cewa yi ƙwarai in aka faɗi ƙarya muka gane mu daki mutum. Sule Yara ko cewa yi ban ga laifin wacce matar da ta ce ba a bata 50,000 zuwa 20 ba. Wannan kuma ai gaskiya ta faɗa Hajiya Hadiza. Ko da ganin ana shirin ɗaura mata jakar tsaba 'yan tsaki su ta binta, sai fita gaggawa goge wancan rubutu da ta yi bayan minti 30 da ɗora shi. Wanda a tsawon wannan mintuna sama da mutum 1,000 sun danna like, wato alamar yabawa, 133 kuma sun yi tsokaci. Sai dai jim kaɗan da goge rubutun sai ta sake wallafa wanda turanci, inda ta rubuta yana da sauƙi kai ƙorafi amma da wuya ka kasance mai godiya. Inda nan kuma sai mafi akasari aka dinga mata tsokaci da haka ne, inda son gig sai tsokaci da su suka fi yawa ma. Sai mutum ɗaya ne kawo yanzu da ya dawo da wancan zance mai suna Jabid Bai, inda ya ce ba ku da gaskiya fa Hadiza, kama kama ne kawai. A Cikin hirar da aka yi da tambaya, ta bayyana yadda aka yi ta shiga harkar fim tun tana da shekaru 18, sama da shekaru 50 da suka wuce, da irin gwagwarmayar da ta sha da alkhairan da ta samu, fim ɗin da ta fi so da sauransu. A yayin da aka tambaye ta kalubalen da ta taɓa fuskanta shine ta bada labarin matsalar da ta taɓa shiga na rashin gurin kwana, da ta ce ba don al'umma sun taimaka mata ba a lokacin da ta kwana a bakin bata. Wannan tambayar ce ta sa jarida ta yi mata tambayar tsawon shekarun da ta yi tana fim ba ta yi wani tanadi ba, inda a lokacin ne take bayyana ba a bata wani abin kirkin da za ta yi tanadi. Abin tausayi in kana sauraron jawabinta. Ga dai da tattaunawar ta gudana.
Ni lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shutin, wallahi 2,000 aka ban. Ni dai haifaffiyar Katsina ce, amma duk wata ma'amala tawa a Kano nake yin ta, saboda tun ina karama ne aure a Kano. Allah ya kawo ni zama a Kano, aka hayayyafa, yanzu ana da jikoki.
Ko kin yi karatun zamani?
Eh to, an ɗan taɓa karatu amma dai gaskiya babu yawa. Kin san da hana yara ake su karatu sai a rinka kunshe mu. To daga baya dai a cikin ikon Allah, mijin da na aura sai ya dan sa ni irin makaranta ɗin nan ta manya. To na yi dan karatun, amma dai tun da an riga an girma, ga tunanin miji ga tunanin 'ya'ya, kin san karatu ba tafiya yake daidai ba sai a hankali. To har Allah Ubangiji ya sa sai na zo kuma da na dan gama karatun sai na kama aiki a asibiti.
Kina da shekara nawa aka yi miki aure?
Gaskiya ina da shekara 13 aka yi min aure, amma kuma gaskiya ban haihu ba sai da na yi shekara 4 a gidan miji ma sannan na haihu.
‘Ya'ya da jikoki nawa kike da su?
‘Ya'yana uku ne, maza biyu mace ɗaya, amma biyun nan maza duk sun mutu, sai macen ƙwaya ɗaya nake da ita. Jikoki na 5, ɗaya ya mutu, yanzu ina da guda 4.
Yaushe kika fara harkar fim?
Eh to gaskiya harkar fim da na fara bayan mutuwar mijina ce. A lokacin saboda ina gidan mijin, talabijin ma fara ce ake kallo ba ma mai kala ba. To kawai wasu abubuwa da nake gani a talabijin sai yake bani sha'awa. To bayan mijina ya mutu kawai kuma sai na fada harkar drama. A lokacin Kaduna ake zuwa, babu talabijin a Kano sai a Kaduna. To za mu je ranar Juma'a mu dawo ranar Lahadi, kuma ba kuɗi ake biyan mu ba, abinci ma ran da muka je ake bamu, daga shi mu za mu je mu sai abincin mu mu ci, amma Allah Allah muke Juma'a ta zo mu tafi Kaduna.
A wane fim kika fara fitowa?
Akwai wani fim, shine fim ɗina na farko, Shehu Umar.
Ya aka gano ki har aka sanya ki a fim ɗin?
Lokacin to kin san lokacin in kana son abu kakan nemi irin waɗanda suke yin abun. To ta haka na shiga. Akwai wata ƙawata Cima, don da ita take zuwa a matan Malam Mamma. To ta dalilinta ne sai na shiga wannan drama. Lokacin za a yi fim ɗin Shehu Umar, su za su tafi Nijar, mu kuma sai muka yi a nan a Kano a Wailari. A lokacin ma ba ni da jiki, sai aka rinka jin tausayi na. To maimakon garar uwa Shehu Umar da za a kai, sai aka dora min akushi. Shi daraktan ya ce yana jin tausayi na.
Shekaru nawa kenan da suka wuce?
To ni tun da dai gaskiya ni ba na iya riƙewa, amma dai in dai da za ki gani a karance lokacin gawan ne. Ni kuwa ina zaton yanzu lokacin gawan ɗin nan za a yi shekara 50 ko 60 da wani abu.
Lokacin da kika fara fitowa a fina-finai, shekarun ki nawa?
Lokacin shekara ta 18.
A baya kin ce kin yi aikin asibiti, a wace shekara ce?
Lokacin da ya Kabiru Gaya mu shine gwamna a Kano.
Shi ya ɗauke ni ma wannan aikin saboda yana sha'awar fim, shi sai ya sa aka nemo mu, muka je gurinsa, sai ya ce mana duk wanda yake son aiki, saboda lokacin aiki baya wahala. Ina zaton ba a yi sati 2 ba ofa ta fito daga bot.
A wani asibiti kika fara aiki?
A asibitin Nasarawa.
Shin har yanzu kina wannan aikin ko kin yi ritaya?
Eh to gaskiya yanzu dai na ɗan huta saboda na yi ritaya. Ina so in ɗan huta kuma.
Za ki iya tuna fina-finai nawa kika yi zuwa yanzu?
Kai, gaskiya ba zan iya ƙirga su ba. Gaskiya. Wallahi ba zan iya ba, daga Kaduna zuwa Kano zuwa yanzu da aka kafa Kannywood, gaskiya ba zan iya ƙirga su ba.
A duk fina-finanki wanne kika fi ji da shi?
To ai bakan damiya ta yanzu na gaya miki ita, watakila ba za ki iya nemo ta ba bare ki nuna wa mutane. Wallahi ba za ki iya ba, saboda fim ɗin da na yi wanda na ɗaura wa Malam Mamman zani, wanda ya sa aka daki mutum a gona, ya zo ya ɓoye a cikin gida, na yi na yi ya fita, ya ce ba zai fita ba. Shine da doron mage da alkali da ɗan sanda sai aka ce an ba su waranto ne ko wane ne su zo su shiga gidan. Shine da na ji sun zo, shine na ce da shi to bari maka dabaran mu ta mata. Shine yana ɗauko rigata yaya da domiya da zane da ɗan kwali, sai na ɗaura mai, na ɗauko gyale sai na lulluɓa mai. Ya je zai fita, sai doron mage ya ce da shi, ya ba malam mamma, ka yi baƙi na shiga gidanka kuma kai kana fita. Sai ya jifa da gyalen, ice wallahi sai alƙali ya karɓi shari'arsa an shigo mai gida. Kin ga wannan, kin ga yanzu ba za ki samu wannan fim ɗin ba.
Waɗanne alkhairai kika samu a harkar fim?
Wallahi suna da yawa. Babu abin da zan ce wallahi sai godiya gurin Ubangiji. Allah na gode maka.
Tun da kika fara harkar fim, waɗanne manyan ƙalubale kika ci karo da su?
Gaskiya doguwar tafiyar da na yi daga NTA Kaduna zuwa NTA Kano zuwa yanzu ta zo Kannywood, wallahi ban taɓa haɗuwa da matsala ba sai a bana wannan shekara na gamu da matsala wacce ni kaɗai ce na santa, amma daga baya tun na gaya wa al'umma, saboda sai da na nemi taimako Allah ya taimaka mu. Wallahi da yanzu na nan na kwana a bakin bata.
Wace matsala ce in za mu iya jinta?
Matsalar gurin kwanciya, saboda lokacin ina yin aikin gwamnati, ina gidan gwamnati, lokacin da gwamnati ta buƙaci gidanta dole ne in tashin bata guri, ni kuma ban yi tanadin inda zan zauna ba. Kin ga dole na haɗu da ƙalubale kuma na haɗu da matsala. Wallahi na sha wahala, na sha wahala ba ƙarama ba. Yanzu ma idan har na kuskura na tuna matsalar da na shiga, wallahi zan maki kuka. Allah.
Kin daɗe kina wasan kwaikwayo, me yasa baki tanadin komai ba?
To ai ni lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shutin, wallahi 2,000 aka ban. 2,000 ce zan tara ta, ina da baki bakwai a gabana wanda nake ciyarwa. Mutum bakwai nake ciyarwa a kaina wannan ɗin nan da kika gani. A 2,000 zan tara kuɗin da zan sai gida? Ba ni da shi.